Tinubu ya aika ma da majalisa da takardar cewa su ba shi dama ya je ya ciwo bashin dala biliyan 500 domin wato a taimaka ma da talakawa bisa halin da suke ciki na yau da kullum, domin ya ba talakawa wa'innan kuɗin su yi amfani da su don rage raɗaɗin talauci da yake da al'umma suke fama da shi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai Tinubu ya aika wa da majalisa da takardar cewa su ba shi dama ya ciwo bashin dala biliyan 500 domin ya zo ya yi ma wato al'umma, wato domin ya taimaka ma da talakawa da su domin rage raɗaɗin talauci da suke fama da shi. Tuni dai ya miƙa wato wannan wato takarda, inda aka miƙe aka karanta wannan takarda da Tinubu ya aika da ita. Tun bayan dai da shugaba wato Ahmad Bola Tinubu ya hau kan karagar mulki, wannan ita ce ta takarda ta farko wadda ya fara aikawa da majalisa na neman wato a taimaka a bashi dama domin ya ciwo bashin da zai taimaki al'umma. Tinubu dai tuni dai ake kallon Tinubu ya fahimci cewa wato al'ummar ƙasar nan wasu daga ciki suna cikin wani hali na yau da kullum, wanda kuma hakan ake kallon cewa shugaban tuni ya fara tausayawa wato talakawa waɗanda suke fama da halin yau da kullum. Tuni dai ake kallon cewa wannan bashi da Tinubu ya nema, ya ce zai neme shi ne ba don komai ba sai dan ya wato ya taimaka wajejen rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi, kamar yadda Legit ta bayyanar. Jaridar dai ta ƙara da cewa tuni dai wato aka miƙa wannan takarda a gaban wato majalisar wakilai domin a karanta ta wato zama na farko. Sai dai har yanzu abin jira a gani shine ana kallon cewa ba lallai ba ne wato majalisar ta amince da wannan ƙuduri da Ahmad Bola Tinubu ya shigar. Tuni dai wasu suka fara wannan rubutu wato a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda suke ganin cewa ba lallai ba ne su amince tunda ƙudurin bai shafe su ba. Sai dai kuma wasu na ganin cewa hakan ka iya sawa su tausayawa da halin da al'umma suke ciki, wato su yadda su amince a ciyo wannan bashi. Sai dai dama an san cewa tuni dai kayan masarufi da kayan da al'umma suke amfana da su suka yi tashin gwauron zabi a Najeriya, inda tuni wato tiyan masara ake ganin cewa ta kai naira 1,100, wanda kuma bayan ita akwai abubuwa da dama waɗanda suka tashi waɗanda al'umma da su suke amfani. Ana kallon cewa idan har hakan ta ci gaba da tafiya, wato hakan na iya kawo ƙalubale da ba a taɓa tunani ba, wanda a yanzu akwai mutane da dama waɗanda suke yini da yunwa sakamakon wato halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Domin kuwa ko dama a can baya wani da ƙyar yake samu ya ciyar da kanshi sakamakon halin da ƙasar take ciki. Sai dai an alaƙanta wannan ɓangaren da cewa hakan na ɗaya daga cikin rashin wato taimako da wasu ba su yi. Sai dai wasu sun yi kira da cewa ya kamata masu hannu da shuni da su riƙa taimakon al'umma, musamman idan aka yi duba da irin wannan hali da al'umma suke ciki. Sai dai ana kallon cewa wasu daga ciki na iya bakin ƙoƙarinsu wajen taimako, amma ana kallon cewa ƙalilan ne daga cikinsu suke irin ba da irin wannan taimako. An alaƙanta dai ɓangaren cewa lallai halin da ake ciki a cikin Najeriya, wasu na cikin wani hali na yau da kullum. Idan aka yi duba da yanayin yadda ake saida wato buhun masara a yanzu, ana kallon cewa har 43,000, wani gurin har 45,000 da 44,000, wanda ita kaɗai ce ake ganin cewa talaka na amfana da ita sosai. To amma sai dai ita kanta ta yi tashin gwauron zabi, inda ake ganin cewa idan har ba a tarbo abun tun wuri ba, wato hakan na iya kawo babban ƙalubale, musamman ma ga waɗanda ba sa da cin yau bare na gobe. Tuni dai ake kallon cewa ya kamata wato masu hannu da shuni su riƙa taimakon na ƙasa da su, wanda kuma ana ganin cewa ƙalilan ne daga cikin wasu suke taimakon al'umma, wasu kuwa ko in kula da wannan ɓangaren ba sa yi. Tuni dai ake kallon cewa shugaba Ahmad Bola Tinubu ka iya tausayawa al'umma a halin da suke ciki, duba da yadda ake yi masa fatan alkhairi a wannan gwamnatin tasa, wanda kuma ake ganin cewa ya ɗauko matakan da zai iya gyara ƙasar idan aka yi duba da cewar bai goce daga ɓangaren da ya ɗauko ba. Tuni dai ake kallon Ahmad Bola Tinubu tabbas aka iya samun sauyi, musamman ma a gwamnatin shi, idan aka yi duba da yanayin yadda yake jawo 'yan adawa a jikin shi, domin kuwa a kawo ƙarshen wato wata adawa domin a kawo ci gaba, wanda yana ana ganin cewa Wannan na ɗaya daga cikin wato ƙudurorin wato Ahmad Bola Tinubu. Tuni dai lokacin can baya aka ga cewa wato Ahmad Bola Tinubu ya gayyaci mai girma Kwankwaso domin inda suka yi wata tattaunawa ta sirri. Sai dai wato Rabi'u Musa Kwankwaso ya hito ya yi bayanin wasu ɓangarori daga cikin irin bayanan da suka tattauna da Ahmad Bola Tinubu, inda yake cewar ma har ya yi masa tayin muƙami, sai dai ya ce abu ne wanda yake buƙatar su je su yi shawara. Tun dai ake kallon cewa lallai wato Ahmad Bola Tinubu ya ɗauko salon da zai gyara Najeriya idan aka yi duba da ƙoƙarin kashe adawa da yake so yi domin a samu fahimtar juna kuma a ciyar da ƙasar nan baki ɗaya. Sai dai ana kallon cewa 'yan majalisa ka iya tattaunawa a wannan ɓangare, kuma ana iya ganin cewa kuma suna iya yadda su ƙi sa mata hannu, za kuma su iya sa mata hannu kamar yadda wasu ke kallo. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su faɗakar da ku kuma za su ilmantar da ku, su nishaɗantar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.